Ka bi an ka raga ma annabi kuma. To kuma wannan kaka jin wai akwai wani ɗan uwan shi Abdul Jabbar, wai ko wani Kasiyuni? Kasiyuni yake? Ko kalle shi yana nan ga YouTube. Wai yanzu dan uwansa Abdul Jabbar yayi katobara, ya ci mutuncin magabata, malamai magabata irin su Imam Bukhari, ya ci mutuncin sahabban manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah kansa. Yanzu cikin ku don Allah duk wanda an ka ce ma dan liwaɗi an raga mai dan liwaɗi fa. To wannan kalma Abdul Jabbar ya jiwa ga manzon Allah. Wannan kalmar wai Kasiyuni don yana munafuki, wai yanzu ba manzon Allah zai kariya ba, ba aqida ta musulunci zai kariya ba, sahabban manzon Allah zai kariya ba, wai dan uwa ne yanzu Abdul Jabbar ya yi manzon Allah gari, ya yi duk sahabbai, wai dan uwa ne zai kariya. A yi ma Abdul Jabbar wani adalci za a yi mai? To a yi mai adalci a ƙyale shi ya ci gaba da cin mutuncin sahabbai da manzon Allah. Kasiyuni don kada ɗan iska, don kada mutumin banza, tsohon banza. Yanzu kaninka ya yi manzon Allah. To in ka ce mallaman ahli sunna kiya suka yi da Abdul Jabbar, to shi ko Shehu Qaribul Lahi fa shi ma kiya yake da Abdul Jabbar, ya faɗi ya ce ba za mu yadda a mai da kallo dandali na zagin sahabbai ba. Shi ko miza ka cewa shi ma maƙiya Abdul Jabbar ne. Don haka Kasiyuni munafiki ne, ko kalli huska ce, da ganin huska ce kaga munafikin Allah. Allah ya la'ani Kasiyuni, Allah ya wadda halin Kasiyuni, Allah ya ɗebe mu Kasiyuni albarka, Allah ya walakanta shi, ya mozanta shi, ya haɗa da shi da Abdul Jabbar duk ya halakar da su. Ya albarka Kasiyuni, mutumin banza da tsuhanka ka zo kana ko ubanka ya rashin gaskiya kamata a kare shi balle kaninka. Yanzu ka nuna Abdul Jabbar, daraja Abdul Jabbar gare ta ta manzon Allah. Duk zagi da jafa'in da Abdul Jabbar yawa manzon Allah kariya ta haka. To zo ka kare, ka zo in za a zama a zauna tare da kai, ka to ka amsan mai, ko ka zo ka taimaka mishi. Ya zo wai wasu mutane rikicin Kano, wasu mutane ba 'yan ƙasa. To ta ka tambayi tarihin kuka je, ai kuma ba 'yan asalin Kano kuke ba, zuwa kun kai. Balle ka ce mu wani wai zuwa yayi. Duk wanda a Kano in an ka bi asali tiryan tiryan ba zuwa yayi, duk kowane ne. To Allah ya shirya da mu. To mu don haka zaman nan jazamun ne biyan jakin kuturu sai an yi shi. Don ba za mu mutu da waɗannan maganganu cikin zukatanmu ba. Dole sai an ja Abdul Jabbar, kuma musamman shi ke cewa a yi mai adalci a zauna da shi. To don kuma yanzu kun san abin ban mamaki, Abdul Jabbar ya ɗauki lauya, shi ya tura lauya ta yi kotu a dakantar da zaman. To don me? Ya nuna ashe mace ne, ashe ɗan iska, ƙaramin ɗan iska ne. Waɗannan malaman Kano kuma ko malaman Kano matasa, su manyan sun ce Abdul Jabbar ya yi musu ƙarami. Ga 'ya'yansu, ga almajiransu, kai Dr. Rabi'u, kai wanga mi sunan gudan Alƙasim, ku tai ku iskan mai, ku ai yara ku tai ku iskan mai. Su manyan sun ce su babu ruwansu da Abdul Jabbar, ya yi musu ƙarami, ya yi kaɗan. To matasa an ka sawo ma ka ji tsoro ka tura lauya kotu a jaye, don Allah a jaye zama a dakantar da zaman. Ni gani nan kuna tunowa kwamitin fatawa na Najeriya an ka tara mana Sokoto. An yi ko ba a yi ba? 2001. Da ana ganin mun ɗebo, to ku bari in lissafa muku me laihinmu da an ka jawo mana kwamitin fatawa na Najeriya. Wai mun ce Allah na sama. Ƙarya ce, Allah bai sama. In bai sama yana gidanku. In ka ce baya sama yana gidanku, to yana gidanku. Wai mun ce Allah na sama shine laifinmu. Yanzu ga me ya aƙida ta? Allah na sama. Har yanzu ban sauka da gare ta ba. To kuma aƙida kuke nan ko? Allah na sama. Kun bai gushe ba yana sama. Kuma zai ci gaba da sama saman. Saman mi? Can sama al'arshi. To shine laifinmu na farko. Na biyu.